Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma muna ɗauke da jerin jaruman Kannywood mata mafiya kyau a masana'antar Kannywood, waɗanda mafi akasarinsu kyawawa ne a masana'antar Kannywood, waɗanda ba kowa ne ya sani ba. Abin zai baka mamaki idan ka ga jaruma ta 10 a cikin waɗannan jerin jaruman Kannywood. Tabbas jaruma ce da ta fice a cikin jerin jaruman Kannywood kuma waɗanda ake musu kallon kyawawa a masana'antar Kannywood. To amma fa jarumar tamu ta 10 jaruma ce da za ta ba kowa mamaki. Tun daga kan jaruma ta 10 har zuwa jaruma ta ɗaya, waɗanda su ne suka fi kyau a masana'antar Kannywood. Amma kafin nan, idan wani ya daga cikin zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko like a cikin wannan bidiyo.
Tom, za mu fara jaruma ta 10, ita ce Aisha Najamu. Aisha Najamu ita ce jaruma ta 10 a cikin jerin jarumai na masana'antar Kannywood guda 10 da muka kawo maka. Wato ita ce ta zo ta 10 a cikin jaruman Kannywood mafiya kyau a masana'antar ta Kannywood. Wace jaruma Aisha Najamu a halin yanzu zamu ce tana da shekara 27 cif a duniya. Kuma Aisha Najamu bata taɓa yin aure ba har kawo shigowar ta masana'antar Kannywood, kamar yadda muka samu labarai a wasu manhajojin daban na kafafen sada zumunta. Ita ce jaruma ta 10 a cikin jerin jarumai mafiya kyau a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta tara wacce take bin Aisha Najamu, wato Firdausi Yahaya. Jaruma Firdausi Yahaya jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma fitatta wacce aka santa a cikin fina-finai kwana-kwanan nan series. Wanda jarumar ba ta yi fina-finai irin na ƙasar da ake yi ba a jaruman a lokacin baya. Jaruma Firdausi Yahaya dai ita ce wacce ta fito a cikin shirin fim ɗin Labarina, wanda wannan lokaci ta yi matuƙar suna inda aka kashe ta a cikin shirin fim ɗin, wanda ta samu mabiya da kuma magoya baya da suka yi ta nuna alamun cewa ba a taɓa fito da jaruma mai matuƙar kyau kamar ta ba. Wadda wannan jarumar duk tsabar kyanta da kuma bayaninta da ake, ita ce jaruma ta tara a cikin jerin jaruman Kannywood na masana'antar da muka kawo maka mafiya kyau a masana'antar. Kuma jarumar 'yar jihar Sokoto ce a cikin Najeriya, wanda a halin yanzu duk wani series za ka ga ana sa ta sakamakon farin jinin da ta fara harkar fim da shi. Sai jaruma mai binta ta cikin masana'antar Kannywood wacce ta zo ta takwas, wato jaruma mai suna Farida Abdullahi. Farida Abdullahi dai ta kai shekara 3 tana fim, domin kuwa mafiya akasarin mutane daban-daban ba su santa ba shi a cikin shirin fim ɗin, wato shirin fim ɗin Labarina, wanda aka sako ta a matsayin wata 'yar aiki ko mu ce ƙanwar wato abokin MD Al-Amin Mai Nasara. Wato Farida Abdullahi dai ta kai shekara 3 tana yin fim. Fim ɗinta na farko da aka fara sa ta shine shirin fim ɗin Daɗin Kowa, wanda ta fito a suna mai suna wato Sha'awa. Farida Abdullahi dai 'yar jihar Abuja ce da ke cikin Najeriya, kuma ita ma ta shahara a halin yanzu, duk series ana sata. Sai jaruma mai binta, wato jaruma mai suna Fatima Washa, ita ce ta bakwai. Fati Washa dai jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma sananna wacce an santa sosai a masana'antar Kannywood. Sai dai mafiya akasarin mutane ba su san cewa Fati Washa ba ta taɓa yin aure ba. A kwanakin baya tana posta wasu hotuna tare da wata yarinya da suka yi matuƙar kama a kafafen sada zumunta, wato a Instagram page ɗinta, wanda mutane dama suka fito suna cece kucen cewa tabbas dama Fati Washa ta taɓa yin aure. Tom ta fito ta bayyana cewa Fati Washa ita bata taɓa yin aure ba, domin ko budurwa ce. Kai kanka mai sauraro kana da damar zuwa ka je ka baza capacity ka a wurin Fati Washa. Ita ce ta bakwai. Sai jaruma ta shida mai binta, wato wacce aka fi sani da wato Maryam Labarina. Mutane da dama sun fi saninta da Maryam Labarina, sakamakon kuma shirin fim ɗin Labarina shine shirin fim ɗin da ya haskaka wannan jaruma. Asalin sunanta kuma shine Fatima Hussaini, wacce aka fi sani da Maryam Labarina. Ita ce jaruma ta shida. Ta yi fina-finai da dama, ko kuma ce yanzu ana saka ta a fina-finai da dama. Akwai wani shirin fim wato suna na Ladidi, shi ma za ka ga an sawo ta a ciki. Kuma jarumar duk tsabar kyan da take fama da shi a masana'antar Kannywood, ita ce ta zo ta shida a cikin jerin jaruman Kannywood guda 10 da muka kawo maka a cikin wannan bidiyo namu. Wanda jarumar a halin tana ɗaya daga cikin jerin jaruman Kannywood da suke baza capacity sosai a masana'antar Kannywood, duba da yanayin ɗaukakar da suka samu a ɗan ƙanƙanin lokaci a masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma mai binta, wato jaruma ta biyar kenan, wato Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi dai duk faɗin matan masana'antar Kannywood ita ce jarumar da ta yi fice, kuma ita ce jarumar ta kafa kowace jaruma tarihi a masana'antar Kannywood. Mai sauraro zai so ya san wane tarihi Nafisa Abdullahi ta kafa a masana'antar Kannywood. Ita kaɗai ce jarumar da ta shahara sosai, ta yi suna a masana'antar Kannywood ba ta bleaching.
Wanda tun lokacin asalin kalar da aka san Nafisa Abdullahi da shi har yanzu dai shine, har yanzu bata fara shafe-shafe ba, wato make up. Kuma jarumar ita ce ta biyar a cikin waɗanda suka zo kyawawa na masana'antar Kannywood. Jarumar Nafisa Abdullahi bata taɓa yin aure ba, wacce a halin yanzu a ƙidayar shekarunta tana shekara 36 cif a duniya, kuma bata taɓa yin aure ba. Ta kai shekara 15 tana yin fim a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta huɗu wacce take bin Nafisa Abdullahi, wato jaruma Hadiza Gabon. Hadiza Gabon dai an yi cece-kuce a kwanakin baya a masana'antar Kannywood a kanta. Duba da yanayin Hadiza Gabon jaruma ce a masana'antar Kannywood da ɗan ƙanƙanin lokaci ta yi wata mahaukaciyar ƙiba, wanda mutane dama suke ganin cewa jaruma Nafisa a Hadiza Gabon ta samu jin daɗi ne, wanda ta fito ta bayyana cewa wannan ƙiba ita kanta ba jin daɗinta take ba. Kuma ɗan ƙanƙanin lokaci sai aka ga Hadiza Gabon ta je ta wato rage ƙibar ta, inda wasu ke cewa allura ta yi, wasu kuma suke cewa ta sauya kalar abincin da take ci. To jaruma Hadiza Gabon da ita ma tana da shekara 35 cif a masana'antar a duniya, kuma ita ma bata taɓa yin aure ba. Tana ita ce ta biyar a cikin jerin jaruman Kannywood na masana'antar waɗanda suke da kyau a masana'antar. Sai jaruma ta huɗu, wato Rukayya, ko mu ce Ruky Alim. Ruky Alim dai jaruma ce a masana'antar Kannywood, ita ce ta zo ta uku a cikin jerin kyawawan masana'antar Kannywood. Wadda jarumar ta yi fice a masana'antar Kannywood sosai, kuma jaruma ce wacce ta fi hawa waƙoƙin mawaƙa irin su Auta Waziri, irin su wato Auta MG Boy da dai sauransu. Kuma jarumar ta hau waƙoƙi daban-daban kuma ta fito a masana'antar Kannywood. Da idan ka je ka duba pejinta da ke Instagram inda ta rubuta Ruky Alim, za ka ga yawan hotunan da take postawa kyawawa. Kuma jaruma ce da ita ma take make up sosai, tana da shago wanda take sai da kayan shafe-shafe a nan cikin garin Kano. Sai jaruma ta biyu a cikin jerin jaruman Kannywood, wato Aisha Yusuf Jolina. Aisha Yusuf Jolina dai Aisha Yusuf Jolina jaruma ce mai matuƙar kyau a masana'antar Kannywood, wadda ita ce ta zo ta biyu a cikin jerin jaruman Kannywood na masana'antar kyawawa waɗanda Kannywood take alfahari da su sosai. Kuma ita ma Aisha Yusuf ba 'yar Najeriya ba ce ba, domin kuwa Aisha Yusuf 'yar wato jihar Nijar ce, tana ɗaya daga cikin waɗanda ake kira kamar Shuwa'ara. Domin kuwa jarumar ta yi fice a ɓangaren kyau da kuma iya shiga da design da komai da komai, domin kuwa ta haɗa duk abubuwan da ake buƙata albarkacin rayuwa, domin kuwa ta mallaki kayan aiki fiye da yadda kowa baya tunani. Kuma jarumar ta yi fice a masana'antar Kano, ta iya acting sosai. Ita ce ta biyu. Shin mai sauraro, wa kake tunanin za ta zo ta ɗaya a cikin jerin jaruman Kano kyawawa a cikin waɗannan guda 10? Ku sa mana a comment section. Mun gode da ziyartar wannan chata da kuka mai albarka ta jaruman.